Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu, shirin da muke lakabi da Wasa Mai Kama da Faɗa. Kamar kullum, kamar yadda aka saba, sunana Aliyu Muhammad, ni nake kawo muku wannan shiri a kowane lokaci. Wannan rana ta Talata wanda ya daidai da 21 ga watan 1 shekara ta 2025. Ga mu tare da Hajiya Yusra. Ko da ke kaɗin ari bakinta in gabatar da ita, Hajiya Yusra, ki kalli masu kallo masoya, ki gabatar da kanki kafin mu shiga wannan shiri ka'in da na'in.
Assalamu alaikum, barka da warhaka. Ali, ina maka fatan alkhairi kuma ina gaishe da dukkan masoya na faɗin duniya gaba ɗaya.
Hajiya, ki gabatar da sunanki.
Ok, sunana Yusra Muhammad, wanda kuka fi sani kuma da Murjanatu Muhammad.
Sauran
Sarauniyar Kudawa kuma kantoma na mata A harkar dambe.
harkar dambe. To Hajiya Murja sarauniyar mata, an fi sanin ki ma da Hajiya Murja sarauniyar mata, sarauniyar Kudawa. Ga ki a cikin wannan shiri. Masu kallon mu, idan kuna bibiyan mu a shafin mu na Facebook ne mai suna Matatar Gaskiya, za ku yi mana following domin ku tsinci irin wannan shirye-shirye da kuma wasanni da muke samu ku. Idan kuma kuna bibiyan mu a TikTok ne, shi ma za ku yi mana following. Idan kuna bibiyan mu a wato YouTube ne mai suna Damben Mazaje da Matatar Gaskiya, shi ma za ku yi mana subscribing ku danna ƙararrawa. Haka idan kuna bibiyan mu a TikTok ne mai suna Matatar Gaskiya, shi ma za ku yi mana following domin samun irin waɗannan ƙayatattun wasanni da zarar mun ɗora. Hajiya Murjanatu, ga ki a wannan shiri kuma na san akwai maganganu a bakin ki. Da farko dai zan baki dama domin na san akwai gagarumin biki wanda za a yi na kudawanku a diye ranar Ladi, za mu iya cewa nawa ga wata kenan?
26 ga wannan watan. Da 25 za a fara.
Za a fara za a fara 25 zuwa 26.
zuwa Insha Allah.
To Hajiya Murja, zan baki dama, na san kina cikin jigo a cikin wannan ƙungiya ta Kudawa. Wannan baki da za a yi ranar Ladi na Kudawa, wanda shine za mu iya kusan shekara-shekara kuke gabatar da shi. Na san kina da manyan bakin da zaki gayyata kafin mu tsunduma cikin wannan shiri ka'in da na'in. Da wa kika gayyata a wannan taro?
To, na farko dai ina ma kowa fatan alkhairi duka duniya, kuma dukkan masoyanmu masu bibiyanmu a cikin wannan harka. To ina gayyatan ku zuwa wurin wannan babban taro namu da za mu fara yin shi 25 zuwa 26 za mu kaddamar da shi insha Allah. Ina gayyatan 'yan uwa da abokan arziki maza da mata waɗanda suke cikin wannan harkan kallon damben nan namu. So ina gayyatan kowa, ina son ku zo ku gani da idonku, kar a baku labari. Saboda wani zubin idan kuka ce za ku kalla a YouTube akwai wani gyare-gyaren da ake yi kamun a tura.
Editing kenan.
Yawwa. So ku zo ku gani ma idonku, ku zo ku ga abin da ke faruwa a wurin. So ba na son a baku labari. So ina gayyatar yan uwa da abokan arziki zuwa wurin taron mu na Kudawa a matsayina na
Sarauniyar
sarauniyar Kudawa kuma lady na Kudawa. Ina son ku zo ranan, wanda bai san ni ba ma zai sani, wanda bai ganni ba ma zai gani. So ina son ku zo mu haɗu a wurin a yi zumunci sosai. Ina da manyan baki da na gayyata kamar irin su kwamishinan wasanni na Nasarawa State, ina da kuma kamar chairman ɗinmu na Nasarawa State, ina da kuma wanda na gayyata a kamar irin su members guda biyu wanda za su zo daga cikin garin Abuja. Na gayyata na irin su manyan mutane dai sosai za su zo. To ina so insha Allahu ku zo mu haɗa wurin. A 'yan wasa na kuma sai kun zo za ku gani, ina da manyan 'yan wasa waɗanda suke tashi kudu, Guramaɗa, arewa. So ina son duk maso kallon dambe ya zo mu haɗu a wurin. So za a zo a gani kuma insha Allahu yadda za mu yi taro lafiya, kuma Ubangijin Allah ya sa a watse lafiya, kuma Allah ya sa duk mutumin da ya zo wurin Ubangijin Allah ya mai da shi gidan lafiya. Ina wa kowa fatan alkhairi, Ali.
Hajiya Murja, ya batun ga wasannin da kuka haɗa a wurin irin dambe, ko da ana ko da yaushe ana muku gori ba ku da yan dambe?
Eh to.
Eh, gori ake muku, ba ni nake muku gori ba.
Ali. Eh to Ali.
Ana muku gori ba ku da yan dambe. To amma dai kun haɗa wasa, wani wasa kuka haɗa a wajen?
Eh to, kaga Ali, a da ake ce ba mu da yan dambe.
Yanzu fa.
Amma a yanzu ai ka san shi idan lokacin abu yayi ba mutum yake nuna shi ba, lokaci yake nuna kansa. Saboda muna da yaran dambe yanzu wanda masu tashiwa yanzu masu zafi, wanda ko ma wane ne.
Daga gefen arewa ko kuma gefen Gwaramaɗa, idan ya fito muna da yaron da zai tare shi. A yanzu saboda muna da yaran da yanzu suna tashi. Like kama a ce maka irin su Sha'aban na farko kenan, a ce maka na biyu muna da irin su Ɗan Mage, na ukun shi kuma muna da wannan gashi nan Garkuwan Dutse, muna da su Bahagon Bata Jemu ba, wannan ga suna da yawa, su Shaƙe, Su Bahagon Gambo muna da su.
Garkuwan Dutse. Su Bahagon Gambo.
Muna da yanzu yaran da idan duk ɗan damben da idan ya fito daga gefen Gwaramaɗa ko gefen Jamus, in ya fito muna da ɗan da zai tare shi. Kuma mun riga mun gaya ma duk wani ɗan damben mu na kudu, muna son biki namu ne, ba mu son ma an zo ba a tarar da 'ya'yanmu, mun fi son 'ya'yanmu su za su zo su tari duk wani ɗan damben da ya shigo wurin, insha Allah.
Hajiya Murja, bara mu tsunduma cikin wannan shiri kayin da na'in. Ke mace ce a harkar wannan wasa ta na gargajiya na dambe, kuma kina ba da gudunmowa 100%. Na san kina da wani abu da kike buƙata ki ga an gyara harkar nan ta dambe. Kafin mu tsunduma cikin wannan shiri ka'in da na'in, na san zan baki wannan dama. Me kike so ki ga wannan harka ta dambe an gyara shi, ya zama damben ya wuce yanda yake yanzu? Me kike mene wani kurakurai ke gani ake yi a dambe yanzu wanda ke so ki ga an gyara yanzu a harkar dambe a matsayin ki ta mace?
Gaskiya na farko a matsayina na mace, bari in fara daga sama, daga manyan supporters.
To.
Kamar yanzu supporters, ina son mu gyara wasu kurakuran da har yanzu yana ƙasa wanda har yanzu ba a gyara shi ba. Kamar irin su me, na san sun san da shi amma sai dai in ƙara faɗa. Kamar yanzu a gefen harkar supporters, zaka gani a harkar supporters zaka ji na Kano wai baya shiri da na Abuja, na Abuja ya ce baya shiri da na Kano.
Ban fahimta ba, supporters a cikin supporters ɗinku ko kuma a cikin masu gidajen dambe? Duniya ta so ki warware wannan batu. Supporters ɗinku ko kuma masu gidajen dambe ne su ne kike so ki wannan nasiha ɗin?
A'a. Wannan ina magana akan supporters kamar ni yanzu aya ƙungiya ne.
Na gane, na gane.
Yawwa, kuma ina har ina magana da supporters irin kamar mu ƙungiya.
Eh, ku masu ra'ayin kallon wasan kenan.
Mu masu ra'ayin kallon dambe.
Na fahimta.
Yawwa, kamar wa'annan misalan nake baka. Sai ka ji a ce maka na can baya shiri da na can.
Kamar misali a ce na Kano baya shiri da na Nasarawa, na Nasarawa baya shiri da na Lagos, Eh, ko kuma na Abuja baya shiri da na Katsina.
ko na Abuja. Haka haka.
Na fahimta.
To ina son ku ja hankalinku wuri ɗaya kuma ku yi amfani da hankalinku, saboda wannan harkan supporters ɗin mu muka sa kanmu, ba sa mu aka yi ba. To ya za mu yi mu zama tsintsiya maɗaurin mu ɗaya? Saboda idan ba tsintsiya maɗaurin mu ɗaya ba, ba za mu samu dama da courage ɗin supporting irin mu tallafa ma ɗan damba ba. Amma idan ya zama kai a rabe, zaka gani wannan shine zai wannan idan ba gurin gidan dambe wane ba, wannan ba zai je ba. So dan Allah ina roƙon ku ƴan ƙungiyar mu gaba ɗaya, akwai su manyan yayyuna a ciki, su kamar su daɗi na a ciki, dan Allah dan Annabi ina so mu zama tsintsiya maɗaurin mu ɗaya kamun mu zo su kansu ƴan dambe.
Amma Hajiya Murja, kin taɓa min inda yake kaikai. Wannan rashin shiri na ku masu ra'ayin kallon dambe, ku dai ba buga dambe kuke yi ba.
Kwarai da gaske.
Kuɗin ku kuke kashewa, ku kuke zuwa ku bawa 'yan wasan nan kuɗi su amfana kuma don soyayya.
Kwarai da gaske.
Bangare uku ne a harkar nan ta dambe, ɓangaren kudu, arewa da kuma gurmaɗa.
Tabbas.
Kuma ko ina za ka ga kuna ƙoƙari wajen ku ga kun ba su abin hannunku domin ƙarfafa musu gwiwa.
Haka ne.
Me yake kawo wannan rashin shiri, ganin cewa ku ke kashe kuɗin ku kuma ya zama kuma ba a shiri tsakanin can garin ɗan wannan state ɗin da ɗan wannan state ɗin? Me yake kawo wannan rashin shiri?
To, ka san a cikin harkan kallon damben, wannan yana son a ce su inda suke ne yafi. Wannan yana so ya ji inda suke ne yafi. Kuma tunda idan ma kace zaka bi can, can yafi, nan yafi, dukan mu babu wanda yake ba mu kuɗi kan mu je harkan nan. Kuɗin mu muke cirewa mu zama mu zo mu sa. To amma abin da nake so shine kamar yadda na maka magana Ali, ina son dan Allah mu gyara mu zama tsintsiya maɗaurin mu ɗaya. Abin da nake so in ja ra'ayin su.
Hajiya Murja, idan kika duba wannan harka ta dambe, harka ce wanda ko da yaushe ana son a ga ɗan dambe ya samu, wato kamar in kika duba kamar irin kokowa a irin su Nijar, irin kokowa irin su Senegal, inda wasan ya ci gaba. Za ki ga 'yan kokowa suna da wani irin za mu iya cewa kamar ba za mu ce tarbiyya ba, ma namu suna tarbiyya. Suna da wani irin kamar respect ko girmamawa.
Girmama na gaba.
Eh, girmama na gaba. Kina ganin akwai wani Gyara da kike so ki su 'yan damben, ɓangaren masu damben, a matsayin ki ta mace su yi wajen su yi koyi da irin wanda suke buga kokowa irin ƙasashen Nijar da Senegal da sauransu. Wani gyara ke so ki ga su masu dambe sun kai sun yi a matsayin su na masu dambe al'adarmu?
To, ku dai 'yan dambe zan ce ba yara ba ne. Saboda shi dambe dai sana'a ne. Saboda idan ka ga mutum a sana'ar shi sarki ne akan harkar sana'ar mutum. So abin da nake so in ja ra'ayinku 'yan dambe shine kowane harkan da mutum yake yi a duniyan nan wanda kai ka san mutum baya kai matakin yadda yake so sai wani ya yi sanadiyan wani.
Haka ne.
To, ina son ku zama a cikin ku duka a ce kuna girmama mutumin da kun san yana taimakon ku, mutumin da zai ja hannunka ya ce wane zo ka je guri kaza ka samu inda za ka ci abinci, ko kuma wane ya kamata a ce kai da kaga wannan kai ka san ko ba komai ya girme ka. To ina sa abin da nake son ja hankalin 'yan dambe shine ni a harkan dambe ai idan ka kula yawancin 'yan dambe ai ba sa'o'ina ba ne, sun girme ni. Me yasa suke girmama ni shine is that ai idan ka riƙe mutuncin kanka na gaba da kai ma sai ya girmama ka.
Haka yake.
Ba wani abu ba ne. Kuma idan ka kula ai uwa ɗaki suke ce mu, tunda ai na zama kamar uwa a harkan dambe yanzu. So abin da nake son in ja hankalinku shine 'yan dambe, ina son dan Allah ku gyara. Dan Allah ku gyara. Abin da nake nufi dan Allah ku gyara shine ina son ya kamata ku san dambe sana'ar ku ce. Mutum shi yake saya wa kanshi mutunci, mutum shi yake zubar wa kansa mutunci. Ka gane Ali? To kuma abin da nake so in sake ce musu da cewa 'yan dambe, ni a harkan dambe kowa na wani. Kuma idan ka observing da ni yanda nake idan na shiga gidan dambe, ni ina shigan gidan dambe ne ba saboda wai dan na shiga dan ni ina gefen kudu in ce wai sai lallai nawa zan baiwa kuɗi ba.
Haka ne.
To kaga yanzu kama a arewa ina da yara wayanda 'yan gidana ai. Ina da a cikin Gurmaɗa ina da wayanda yara wanda 'yan gidana, wanda kama a ce maka gefen arewa ina da su kaman su Ali Kanin Bello. Ai kuma in ka kula manya ne a cikin arewatawa. Irin su Ramadan ɗin duk uwa ɗaki uwa ɗaki. Idan ka zo gefen Gurmaɗa ina da kaman su Garkuwan Cindo, su Dogon Dogo, su kanshi Mai Takwasaran. Ka gane? To uwa ɗaki uwa ɗaki. So amma me wanda ni na riga da na faɗa, idan har ɗaya daga cikinsu ya kira ni a waya, wanci gashi, tunda ai ma an saba, wance gashi abin da ke na fi son ɗan dambe idan har ana kaga abin da ya cushe maka a ko a duhu, ko kuma kana buƙatan wani abu, ko kana supporting ɗin wani abu, kana son a supporting ɗinka. A cikin manyan gida 'yan gidajen gidan damben nan wanda muke supporters, za ka kiran wani, eh da Allah ina cikin matsala kaza, da Allah tallafa mun ko kuma agaza mun. Idan ba a tallafa musu ko ba a agaza musu, kaga kuwa ashe mu da muke ce muna ƙungiya ba mu yi rana ba.
Haka ne.
Ka gane? To shi yasa ina son duk wani ɗan damben da idan har sai dai bai tambaye ni ba, idan har ya tambaye ni na tabbatar kuma suna gani kuma za su ji kuma za su tabbatar.
Hajiya Murja.
So ina son dan Allah.
Ke mace ce. Kullum burin wannan wasa a ce ya kai ga gwamnati tana ɗaukar nauyin wannan wasa, tana taimakawa 'yan waɗannan 'yan wasa. Ke mace ce, wace hanya kike ganin za a bi a matsayin ki ta mace wajen wasan nan ya kai ga gwamnati tana ta shiga wannan wasa ka'in da na'in? Ba kamar yanzu yadda gwamnati take a bayan wasan ba, yanzu gwamnati tana bayan wasan ne tunda bata shigo ta ba wasan gudunmawa 100% ba.
Haka ne, haka ne.
Wace hanya ke ganin za a bi wajen gwamnati ta shigo wannan wasa kuma ta dinga taimakawa na 'yan wasa 100%? Kin ga yanzu misali Hajiya Murja, zaki ga dan dambe in ya gama dambe zaki ga ba shi da fansho, ba shi da gratuity.
Haka ne.
Zaki daga ƙarshe sai dai ya koma ko ya koma hura wasa, hura rafari, ko kuma dai wani abin da za ga ɗan damben yawanci tsofin 'yan damben zaki ga ba kasafai suke da wani sana'a kwakwara ba. A ce ba su da sana'a, amma wasu da yawan su ba su da sana'a kwakwara. Amma in aka ce gwamnati ta shigo harkan nan, ko da ɗan mutum ya bar dambe, to yana da wani abin da zai dinga karɓa a hannun gwamnati, misali a rayuwarsa, ko a ce fansho ko gratuity ko na albashi dai wanda har rayuwarsa ta ƙare, tunda ya gama rayuwarsa ne ana dukansa kuma.
Bai kamata a ce ya gama rayuwarsa kuma a ce ba wani abin da yake amfana da shi ba. Ke yanzu kin shigo wannan harka, kina cikin wannan harka tsundum. Wace hanya kike ganin za a bi wajen gwamnati ta shigo wannan harka ka'in da na'in?
To Ali, wannan magana da ka kawo, ina jin ka taɓo inda yake min ƙaiƙayi.
Yawwa.
Saboda kaga dai in ce wannan taro namu na Kudawa. So coincidence ni na je na samu wani. That is, na je na samu deputy speaker. Saboda na waye shi sosai, na je na same shi na ce mishi, ranka ya daɗe, muna cikin wani ƙungiya na harkan dambe, that is Arewa traditional. Ka gane? So na kuma ce to a yawancin kudu wasu a harkoki zaka ga musician sun ci gaba. To kaga mu a gefen arewa muna da irin traditional cultures ɗinmu wanda muke yi, wanda har yanzu mu ma an bar mu a baya. Ranka ya daɗe, ya za mu yi mu ma a samu a gaba? Ce mun yayi farko abin da ya fara gaya mun ya ce wasa nake yi. Sai na ce ba wasa ba ne, I'm serious. Sai na ce if you are doubting me, kana gani kana doubting, bari in buɗe maka ka gani. So in ban manci ba akwai wasannin da kake turo min. So na shiga na nuna masa, ya ce a'a, ana irin wannan abun a Nigeria, amma ai kamar da lokacin suna yara ake irin wa'annan ababen. Sai na ce mishi a'a, no, ana yi, sai dai kamar yanzu ai baka san inda ake yi ba. Sai ya ce ai to shi yana kudu, ai bai ma san irin wa'annan abubuwan, da suna yara yake gano wa'annan abubuwan. So na same shi na mishi magana, na ce mishi kuma muna da wasa on 26 this month. Idan zai samu lokaci zai iya zuwa. Sai ya ce min ranan yana da schedules, sai dai mu sake fixing lokaci a haɗu da shi.
Lokaci.
To by the time lokacin da ya fixing lokaci, ba zan je ni ɗaya ba. Kungiya ce, ina ƙungiya, so zan iya magana wa kungiyata, za a iya tafiya saboda ai akwai manya na a sama. To kamar yadda na maka bayani akan na gayyaci wasu 'yan majalisu guda biyu. Ai sun san da harkan, amma me ina son su zo ne su gani abin da ke faruwa a wurin. Ka san mutum yana gani a waya ba lallai gamsu ba, amma idan ya zo ya gani zai sa zai shi kanshi zai ji abun ya sa interest a kai. Ka gane? To Ali, insha Allahu abun a hankali a hankali, daki daki, in Allah ya yarda dan ba za ta kai inda ba ma tunani insha Allah.
Za mu iya cewa kamar yadda kika ce a farko kuna da babban taro wanda za ku gabatar na Kudawa a Abuja. Ranar nawa ga wata ne ma?
26, 25 ga wannan wata za a fara. Za mu kammala shi 26 ga wannan watan.
Wannan taro naku me zai fi ba da ƙarfi a kai?
Abin da zai insha Allahu Ali zai za mu yi dai program ɗinmu for that day. Na farko za mu already an riga da kowa riga ya san shugabanmu. So muna da irin su manyan award da za su ba wa manyan baƙinmu da suka zo gurin. Na farko kenan. Na biyu shi kuma muna da irin kama a ce kamar ni akwai awards ɗin da ni ma za a bani a wurin inda nake aiki. And then kuma inda nake aiki akwai award ɗin da za su ba wa shi mai gidana, shi daraktan magina Daddy.
Alhaji Tanko.
Alhaji Tanko, sorry, daraktan magina, yes, a gurin insha Allah ranan. So kuma Allah yadda taron nan yanda za mu yi sai ya fi na kudu, sai ya fi na arewa, sorry, sai ya fi na arewa da na Guramada. So ku zo ku kalla wa idon ku. Shine abin da zan ce.
Za mu iya cewa ke mace ce, kamar yadda na gaya miki a harkar nan ta dambe kuma mata suna da tausayi. Me kike so ki ga an gyara? Ko kuma me kike so ki ga an daina a harkar nan ta dambe? Wanda kike ganin ki a wajenki a matsayin ki ta mace ba daidai ba ne, me kike so ki ga an daina?
Ni abin da nake so a harkan dambe, 'yan dambe su daina. Ba na son idan kun sun shiga, mutane biyu sun shiga fili, bayan an yi dambe an raba, referee ya raba, kaga kowa an ta kowa ya fita kenan daga filin daga. So ba na son mutum ya fito bayan an gama, mutum ya zaga ya zo ya mari ɗaya a bayan fage.
Ke da ke dan uwan wasan sa kenan.
Ya duki abokin wasansa a bayan fage.
Kamar ya zama kan faɗa kenan.
Yawwa. Kuma ba na son idan ɗan dambe ya zo ya tare ka da yana son ya kama ka ku yi, ya nuna ba zai yi ba, ka ƙyale shi. Tunda ba dole ba ne. Idan kuma ya nuna ka kama shi, ya nuna zai yi da kai, idan an yi an gama, yanda aka yi lafiya a gama lafiya. Ba ma son wai irin wai bayan fage ka je ka kama mutum, ko kuma bayan fage wasu abubuwa na tasowa irin makamancin haka. Ka gane? Abin da bana so, ina son a gyara.
Da yawa mutane suna cewa a harkar dambe suna ba da shawara. Menene na kira ra'ayin? Mutane suna cewa ya kamata a ce an cire kafa, yin kafa a dambe. Ke kina da wannan ra'ayin a cire yin kafa a dambe?
Ka so samu inda yake mun kaikai, Ali.
To.
Kamar Lahadi abin da ya faru a gidan Ɓamɓarewa a nan Nasarawa State kenan. Kaga kamar damben da aka yi. Ɗan gidana ne da Arewa. Ina jin wane ne ma sunan yaron da suka yi ya mishi kafa. That is on Sunday. Yaron ya yi dambe uku rana ɗaya on Sunday that day. So last damben da zai na uku.
Shine wannan kenan.
Da aka raba.
Shagon BC.
Yes, da wase ya raba damben. To suna cikin dambe, suna cikin dambe, da ya ga kaman a'a ya fi ƙarfin shi ne ko kuma shi ya fi ƙarfinsa ne, da ya kai masa kafa a ciki. Kaga shi dan baya babu dokan yi ma mutum kafa.
Akwai kafa.
Akwai kafa.
Akwai kafa, amma ana ganin mutane suna ganin ya kamata a ce an cire kafa saboda ita dambe hannu ne. Wannan ra'ayin mutane da muke
Kuma idan aka ce za a yi kafa zai wa mutum illa. Saboda baka san inda zaka same shi ba, Ali. Ka gane? Kamar na ranar ai a ciki ya same shi. Sai ya ji cikin ya kulle, saboda aka ce abin da ya shafi sai da lafiya ake dambe. Ali, idan babu lafiya fa za a je ka gefe sai da a ɗauko wani.
Za a je ka a gefe, eh.
So don Allah ya kamata maganan yin kafan nan, Ali, ya kamata a zauna a yi magana a kai, a tattauna, a yi magana da 'yan dambe, maganan kafa a sauƙi. Saboda gaskiya ana cikin dambe ana rinƙa wa mutum kafa, gaskiya Ali baka san inda zaka same shi ba. Kamar hannu ne ai, ka kai hannu baka san inda zai samu mutum ba. Saboda wani zubi idan ka kula da damben da kyau, wani idan ya kai hannu idonsa ma baya kallon inda ya kai hannu. To haka ma kafa. So ya kamata a gyara wannan.
Ke ma kina da ra'ayin a cire kafa a dambe kenan?
Ya kamata a cire kafa a dambe gaskiya, Ali.
Haka ne. To Hajiya Murja, lokaci na hararan mu. Na san zan baki minti 2 zuwa minti 2 da rabi. Me yake so ki faɗa wanda ban tambaye ki ba a wannan shiri?
To abin da nake son faɗa, ka san an ce an san a san mutum a san sana'an shi, in ya bari a san ya daina. To ni Yusra Muhammad wanda kuka fi sani na da Murjanatu. Ina da kamfani na wanda nawa ne, kamfanin sola. Ina so in yi tallan hajata kaman harkan da nake yi. Ina harkan sola, ni 'yar kasuwa ce.
Eh. Ina jin
Ni 'yar kasuwa ce kuma ina harkan sola kuma ina sai da sola. So dan Allah ina buƙatan duk mai son ya saye sola ko zai yana son ya saya fridge ɗin sola, TV ɗin sola, yawa ko fanka na sola, inverter panels, duk ina sayarwa. So ina so a patronizing ina a kamfani na Blossom Light Technology Nigerian Limited.
Wato duk wanda yake so da ya ga haske.
Duk wanda yake so ya ga haske ba duhu ba.
Ba duhu ba.
Eh, ya zo ya tuntuɓe ni, ina sai da shi.
Haka ne.
Yawa. Idan ko mutum yana son ya tuntuɓe ni ya same ni.
Akwai farashi mai sauƙi?
Akwai farashi mai sauƙi.
To ya abin yake?
Eh to, kaga yanzu muna da kaman fanka wanda muke saida. Muna da fanka kaman na 70,000. Zaka iya ka je ka saya a kamfani. Idan ka bi ta hannuna ne zan iya baka shi a 65. Kaga ko ba komai ka samu tazaran 5,000. Kuma idan kana son ka saya sola, idan ma kuɗin ka bai kai ba, zaka iya kawo rabi sai mu yi rubutu zan baka. Nawa kuma ba irin wai idan baka biya ba zai ɗauki, a'a, nawa ba irin shi ba ne. Ni idan na sayar maka na sayar maka.
Hajiya Murja, wannan kayan wuta da kike kamfanin ki yake saida, masu tuntuɓan ki ta wannan namba za su tuntuɓe ki in suna so su zo su samu Hajiya Murja?
In suna son su tuntuɓe ni za su same ni.
Za ki gaya masu kalli, ki kalli masu kallo ki ba su namba waya.
Za ku tuntuɓe ni, za ku same ni akan namban waya mai zan faɗa da Hausa kamun faɗa da Turanci. 08036680264. Mai kuma namba mai 08036680264.
Duk wanda yake son ya tuntuɓi Hajiya Murja in ya kira wannan namban waya
zai same ni ko da yaushe, nambobi na available ko da yaushe.
In kuma yana so ya miki magana ta WhatsApp ne, kina
In ma ta WhatsApp ne ina WhatsApp.
To masu kallo, za mu iya cewa ƙarshen wannan tattauna ta muke nan da Hajiya Murja Sarauniyar Kudawa a tarayyar Najeriya. Kamar yadda muka gaya muku, masu bibiyan mu a shafinmu na Facebook mai suna Matatar Gaskiya, ku bibiye mu ku yi mana following, sannan masu bibiyan mu a TikTok shi ma mai suna Matatar Gaskiya, shi ma ku yi following ɗin mu, haka masu bibiyan mu a Instagram shi ma mai suna Matatar Gaskiya, ku bi mu domin ƙara samun irin waɗannan firarraki da kuma dambaye idan
Ku yi liking, ku yi sharing, Ku yi comment.
Domin saƙon ya kai inda ake so ya kai.
Yawwa, shine gaskiya. Na gode sosai.
To masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Assalamu alaikum.